Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, na gaida dukanku da ke sauraron mu on Cable FM. Alhamdulillah. Wato za mu yi wani magana, ko ce zan wani magana game da wasu kaliman da wasu kaliman rafani. An samu wasu mutane wai su kwararru ne cikin yaren Hausa, suna ta sako, a'a, in ka ce rafani baka ka ce wai Abbas, ko baka ka ce wai Abi Talib, ko baka ka ce wai Hamza, baka ka ce musu rafani manzan Allah. Wa a'a, wai domin su brothers and brothers shi ne. Wai baka ka ce musu rafani, rafani wai she ta wurin uwa ake cewa rafani. Na wai shi ne. To wannan maganan ga gaskiya ya shige min duhu ƙwarai, domin wasu na nan suka yi gadaman Hausan, wato da yake suna arewa, wasu suna gan kamar a'a, shi ya fahimci Hausan kaza, to kazan nan ne. Amma Hausan kuma fa yare ne, duk inda kake duniya in ka ce ga fahimtar Hausan, ya kamata ka buɗe dictionary Hausan ka kawo wannan fahimtar, ba za ka faɗi kawai ba. To alhamdulillah, shi wannan kaliman rafani, rafani, in ka ce rafani manzon Allah, in ka ce Abu Talib ko Hamza ko Abbas, yana kan hanya daidai ne. In kana gadama kuma kan wannan abin, ka buɗe dictionary Hausa. In ka buɗe dictionary Hausa duk duniya, ya baka irin wannan fahimta. Nan Cable FM da ake magana batun iyaye manzan Allah, ce na ce rafanin shi Abu Talib, rafa suka aka ta rubutowa ba kiran shi rafani, wai wannan ba rafani ba ne, wai kawo menene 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 menene. Brother Ibrahim yana cikin wanda suka yi wannan maganan nan. Mun nemo shi da zo ne zo sha wuta, ba mu samu shi ba. Ya ɓoye domin yana takamo shi ya ba haka ba ne. Cikin Turanci shine uncle now. In ka ce wanga uncle ka ne wani, rafanin ka ne wani. In ka buɗe a dictionary Turanci kuma duk duniya, in ka fassara ya manan uncle, ka je ka duba a definition da zai baka. Definition rafani kenan. Definition rafani kenan. Yasa wasu na nan su in za su ɓoye magana ko suna so su manipulate situation, she su ta ba mana shi kenan ba, wato kanin babanka baka kiran shi rafani. In ji wa ga muku haka nan. Ah, wasu kuma sai su ce wasu ke jin Hausan su ne kwararru wurin Hausan. Wannan kalmar rafani kawai ya rikitar da su, ya shige musu duhu. Yanzu na so duk wanda ka ce ba kanin babanka ko yayan babanka ba rafaninka ba ne, zo ka buɗe littafin Hausa, dictionary Hausa, ka define rafani, ka duba me zai baka as definition. Sa'an nan kuma ko kana son ka define, in ka je kamusu ne, ka define uncle, rafani a Turanci, ka duba fasaran da zai baka. Zai baka fasaran su Saidina Hamza, Saidina Abbas, Abu Talib da sauransu. Definition da zai baka kenan. Na gaya muku Cable FM ba zuwa gaya, ba shigowa gaya, ba kira gaya, ba rubutowa gaya. Yanzu waɗanda suka saura suna cewa su kwararru ne wurin Hausan, gashi nan sun koya Hausa. Ya salam. To yau Dr. Tauhidi ya zo yi bayani ƙarfe 9 na dare agogo na Najeriya. Ya zo yi bayani kan Saidina Anas. Shi ba rafa ne manzan Allah ba ne, shi sahabin manzan Allah ne kawai. Wancan rafanan shi ne kuma sahabban shi ne, amma shi Saidina Anas sahabin manzan Allah ne, za a yi magana kan shi. Wasu suka ce mawo ba taba yin wani Saidina Anas ba. Wasu kuma suka ce hawo manzan Allah ma bai san shi ba sam, ba su san yadda ya rawaito hadisai da yawa kan gaba, ya shige musu duhu. Amma kan wannan kalmar rafani, wanda suke rigima suka ce wasu ne yan arewa, su suna wurin nan, su suna fahimtar Hausa. To sun koya Hausan nan, In na ce muku Hamza rafani manzan Allah ne, ku bar cewa ba kira wannan rafani. Wa rafani shine wato a kanin manka ko yayan manka, ko shine rafaninka. Wa ga muku haka nan? Wani dictionary Hausa za ka samu wannan? Kun koya Hausa. Akwai wani mutumin French, former shugaban kasan Senegal, da ya ce wai ya karatar da yan Faransawa French. Ya Allah, wai ya karatar da su French. Yanzu kamar yadda nake faɗiwa again, mafi yawancin mutane za su use dictionary Hausa suna use wannan kamusin da ko haka. Ka je ka tambaye ya definition uncle wurin nan ya yake, ya ce maka ga definition rafani fa uncle, wanda kuke gadama wai a'a, in na ce rafani manzo Allah Hamza wai ba rafani bane, rafanin shi Abu Talib wai ba rafani bane, rafanin shi Abbas wai ba rafani bane, wai wannan na kai wai kawo menene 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 menene. To ga abin da Kamus Dictionary Hausa ya faɗi. Uncle rafani ya ce wa me dan uwan mahaifinka ko mahaifiyarka rafani kenan o, rafani ke gawo ma'anan shi kenan. Ina kuke? Ku zo ku janye ku ce kun zo gaya, kun zo gaya kuma kun koya ma'anan Hausan. Ina wanda suke rubutowa ai kai ba ka fahimta Hausa kaza kaza kaza. Kai da kake fahimta Hausa, rafani, kalmar rafani, kun ce wai ba ce ma Abi Talib rafanin manzan Allah, kun ce wai Hamza ba ce mishi rafanin manzan Allah, kun ce wai wato gashi nan sauran rafanan shi wai ba kiransu rafani. Amma ga ma'anan kalmar rafani nan a turance shine uncle. In ka ce wanga uncle ka ke ga rafanin ka kenan. Ma'anan shi kuma a Hausance uncle nan guda gudan rafani kenan. In ka sa shi kuma daga kamus, in ka sa uncle kana neman definition, ce maka wame dan uwan mahaifinka ko mahaifiyarka rafani kenan, that's your uncle. Isa daga yau in kuka ga wani ya ce wai Hamza rafani manzo Allah ne, kun koya Hausan, ku gane. In baka sani ba jiya yau ka koya kan Kibla FM, ka koya. Mun dawo Allah da ƙarfe 9 na daren nan agogo na Najeriya, daren yau kenan agogo na Najeriya, 8 agogon Ghana. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi aka Dr. Tauhidi ya zo yi mana cikakken bayani akan Saidina Anas. Until wannan lokaci, kun koya kaliman rafani, kun sani daga yau ba she ya zama wai dan uwan ummanka zai zama rafani ka ba. Daga yau kun koya shi kan Kibla FM. Na tai muku wannan Hausa, kuna cewa ba Hausa mai kyau bane, ba daidai bane. Ba haka ce wai Abi Talib rafani manzo Allah ne, ba haka ce wai Hamza rafani manzo Allah ne, ba haka ce wai Abbas rafani manzo Allah ne, wai a rafanan shi su ne dan uwan umman shi, su kawai ne rafanan shi. Wa ga muku haka nan? Na sallame ku kuma kun koya Hausa. Salam.